Bidiyo a kansu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake zuwa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu nuna muku application guda huɗu da muka yi muku bidiyo a kansu, ko kuma in ce da muka yi muku bidiyoyi akan waɗannan application ɗin guda huɗu. Na farko shine wannan application ɗin na YouCut wanda ake editing na bidiyo a kansa. Za ka je zuwa playlist na wannan channel ɗin, za ka ga inda muka saka YouCut editing, za ka ga dukkan wani darasi da muka yi ɓangaren playlist, za ka ga dukkan mun saka dukkan wani darasi da muka yi a cikin playlist guda ɗaya. Sai shi kuma wannan InShot shi ma za ka ga shi ma folder sa a ɓangaren playlist, za ka ga shi ma folder sa, shi ma duk mun saka darasin da muka yi. Kowanne daga cikinsu mun yi musu darasi ya kai guda goma goma. Kuma in Allah ya yarda ka je ka kalli wa'innan darasin ka za ka iya editing akan wa'innan application ɗin. Sai kuma KineMaster. KineMaster shi ma mun yi darasi a kansa. KineMaster ya kamata ce ka je ka kalli darasinsa tun daga farko har ƙarshe. Za ka je ɓangaren playlist, za ka ga inda aka rubuta KineMaster. Kai tsaye kana clicking a wajen, kai tsaye za ka ga dukkanin wasu sauran bidiyoyin da muka yi, domin shi ma mun yi musu bidiyoyi sun fi guda 10 akan. Kuma sannan za mu ci gaba da yi muku bidiyoyi duk akan wa'innan application ɗin. Za mu ci gaba da yi muku bidiyoyi, ba wai iya haka suka tsaya ba, mun gama iya bayanin mu akan su ba, amma dai za ka ji wani lokacin za mu riƙa dawo muna muku bayani akan. Sai kuma wannan Pixel Lab. Pixel Lab, kamar yadda ka sani, ana yin editing ɗin hoto da shi ne. Ana yin editing na hoto, ana editing na hotuna ne da wannan Pixel Lab ɗin. Pixel Lab yana da abubuwa da dama wanda ma mu gaskiya dai ba mu yi muku su ba a cikin wannan bidiyon namu ba. Shi ma wannan application ɗin za ka iya zuwa playlist ɗinmu, za ka ga inda aka saka Pixel Lab. Kai tsaye za ka iya zuwa wannan folder, kai tsaye za ka ga dukkan wasu shirye-shirye da muka yi akan wannan Pixel Lab ɗin. Kuma sannan akwai application da dama waɗanda ake editing ɗin hotuna, editing ɗin wanda ake editing ɗin bidiyoyi da su, sai dai wanda ka zaɓa ka koyi editing akai, sai wanda ka zaɓa ka yi editing da shi. Idan Allah da duk za mu yi muku bidiyo akai, kuma Allah da duk za ku fahimci bidiyon da muka yi muku akan su. Yau ɗan uwa ne shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.